Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabiu Janyau ta wallafa. Cikin sauri sai mata isa wurin ƙofar ta rufe tare da waro idanuwanta waje tana kallon Kozim da ta nufi su Mom Ishmael gadan-gadan. Ba ƙaramin tashi hankalin Mom Ishmael yayi ba. Ganin da gaske fa Kozim jibgarsa za ta ci gaba da yi, sai kawai marin da ta sakar mata jiya ya dawo mata sabo a rai, wanda faɗin azabarsa baya misaltuwa. Mom Arif da bakinta bai gama mutuwa ba ta ɗora wata ashariya ta ce, mu zaki da ka lallai yarinyar nan, ashe kokin ɗebo ruwan dafa kanki, dan billahi lazimu yau sai kin raina kanki. Kozim bata yadda ta bata damar ƙarashe maganar ba, ta sake kai mata wayar a jiki. Ganin haka ya sa Mom Ishmael nufar hanyar fita a guje. Kozim ta fisgo ta da ƙarfin tsiya ta dawo da ita baya, tare da sakar mata extension waya ɗin nan a jikinta. Bata jira sun gama tantancewa ba, ta ci gaba da laftar su tamkar dan shi aka turo ta duniya. Wani irin ihun neman ceto su Mom Ishmael suke yi, suna ba Kozim haƙuri, amma ko jin su ba ta yi don idanuwanta sun riga da sun rufe. Jibgar su kawai take yi, ga babu damar wani ya jiyo ihun su daga waje saboda tsarin ginin estate ɗin daban yake da sauran gidaje, kuma ko banza akwai tazara tsakanin gidajen. Ganin abin ba na ƙara bane ya sanya Saima saurin isowa wurin Kozim, ta riƙe ta tana faɗin, na shiga uku. Kozim, ya isa haka mana, kar ki manta fa ba a hukumar ku kike ba. Kuma waɗannan mata ne ba maza ba, balle ki yi ta dukansu haka. Ina haɗa ki da girman Allah ki bar su haka nan, kar ki je musu raunuka. Sai ma Idris Garba, wallahi ki yi gaggawar saki na ko kuma in haɗa da ke. Ai tun kafin Kozim ta rufe baki sai mata daka wani uban tsalle ta yi baya, jin yanda Kozim ta kira cikakken sunanta kai tsaye cikin wata kalar murya mai cike da zallar ɓacin rai. Ta san bakar zuciyar Kozim da kuma shaƙiyancinta, ba ƙaramin aikinta ba ne ta haɗa da ita ta jabga ɗin, daga baya kuma ta dawo tana ba ta haƙuri. Binta kam sai marmashin jin daɗi take yi ganin yadda Kozim ke dukan su Mom Ishmael. Sai kuka suke yi kamar wasu ƙananan yara. Sai ta rinka tuno kalolin azaba da ta sha a wurin Mom Ishmael ɗin, shi sa ko kaɗan bata tausaya mata ba, amma ta ɗan tausaya wa Mom Arif saboda tana ɗan kyautata mata wani zuban. Plate ɗin abincinta ta janyo ta fara ci hankali kwance. Kozim bata daina dukansu ba har sai ta ga sun galabaita. Muryar ta daina fita sosai. Wayar ta jefar a ƙasa, kana ta harɗe fararen hannuwanta a ƙirji tana jifansu da wani kallo ta ce, ba ku ƙananan 'yan tasha ba masu taƙama da digirin iskanci, to yau ga mai masters da PhD a gaban ku. Dama kun san an ce gaba da gabanta ko? Wallahi tallahi duk cika baki ne muke yi, dan girman Allah ki yi haƙuri ki yafe mana. Billahi lazim daga yau har lokacin da zaki bar nan ko kallon ki ba za mu sake yi ba, ballantana har mu yi miki wani abin. Mummy Shimal ta faɗa tana zubar da ƙwalla masu ɗauke da azaba. Wani shaumin murmushi Kozim ta saki kana ta ce, waɗannan kalaman nadamar ba a yanzu nake buƙatar jin su ba, kun ji? A tare suka yi saurin girgiza mata kai alamar gamsuwa. Sauke hannuwanta ta yi tare da pointin Mom Ishmael da yatsanta ta ce, ke ‘yar ina ce? Murya na rawa Mom Ishmael ta ce, ni ‘yar asalin jihar Risam ce. Dan waro idanu Kozim ta yi ta ce, wow, amma ko kaɗan baki yi kama da mutanen jihar Risam ba, saboda kowa ya san suna da halin dattako, ilimi, sanin darajar ɗan adam da kuma tausayi, sai kuma gashi ke ko ɗaya baki da shi a cikin duka halayen nan. Da alama dai cirani kuka zo jihar ko? Ba ƙaramin sukar zuciyar Mom Ishmael kalaman Kozim suka yi ba, amma haka nan ta daure ta yi shiru, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauke wahalalliyar ajiyar zuciya. Kozim kuwa dubanta ta mayar kan Mom Arif tana kallon ta sheƙeƙe ta ce, ke fajen ƙosai daga wani ƙauyen aka fito? Asali. Mom Arif ta faɗa murya tana rawa don har wani zazzaɓi take ji yana neman rufe ta, tsabagen azabar da ta sha. Don ta fi Mom Ishmael jin jiki saboda fatar su ba ɗaya bace, fuskar ta har wani ja ta yi kamar ƙosai. Rike ƙugu Kozim ta yi tare da ɗaga mata gira ɗaya ta ce, ki ce ma ke sadakar yalla ce. An shigo ƙasar Sarbik an samu wuri an baje barandar abubuwa ana tsola siyasar rai ko? Ta ƙarashe maganar tare da ƙyalƙyalewa da wata dariyar shaƙiyanci yayin da suka bi ta da kallo kawai. Dan kalaman Saima na ɗazu sun gama tabbatar masa da cewa Kozim jami'ar tsaro ce wacce suka alakanta ta da soja. Sai da ta gama dariyar ne ta sake mai da dubanta ga Mom Ishmael ta ce, wato kiya azzaluma, an baki amanar 'yan marainiyar Allah amma kin cinye saboda mugun hali da rashin ilimin Islama ko? Dan mai ilimi ba zai yi abin da kika yi ba. Yauwa bari ma in tambaye ki yanzu alal misali, ke na ma cire misalin, a zahiri nake nufi.
Yau a ce ki faɗi ki mutu ko mijinki ya mutu, ya zamto kin bar 'yarki, shin zaki so a yi mata irin zaluncin da kika yi ma wannan yarinyar? Ta ƙarashe magana tana nuna Binta da ke cin abincinta hankali kwance, tamkar babu abin da ke gudana a wurin. Saurin girgiza kai Mom Ishmael ta yi ta ce, "A'a, wallahi ba zan so abin da zai taɓa min Ishmael ba, saboda ita ce diyar da aka haifa aka kuma san ciwon ta kenan ko? Ita kuma Binta daga sama ta faɗo ko?" Shiru Mom Ishmael ta yi cike da kunya. "To shikenan, ki kwantar da hankalinki. A yau ɗin nan dai zan miƙa ta wurin mamanta wacce ta san zafinta." Cikin wani irin matsanancin tashin hankali mara misaltuwa, Mom Ishmael ta ɗago tana kallon Kozim, kana ta yi saurin yin kneeling a gabanta tare da faɗin, "Don girman Allah ki rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa miki naki. Wallahi idan kika maida ta gidansa mijina ya ji abin da na yi mata, saki na zai yi. Ba ni da kowa a duniyar nan sai shi, kuma wallahi ina bala'in san mijina. Na san a matsayinki na 'yar uwata mace ba za ki so aure na ya mutu ba. Wallahi na yi nadama, ba zan sake aikata haka ga kowa ba. Zan zamo managarciya mai kyautatawa kowa, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma na miki alƙawarin zan riƙe Binta tsakani da Allah. Zan ƙaunace ta kamar yadda nake ƙaunar 'yata Ishmael. Ba zan sake cutar da rayuwarta ba." Yanda Mom Ishmael ke zubar da ƙwalla tana maganganunta cikin tashin hankali kawai zai baka tabbacin ta yi nadama ba kaɗan ba. A halin yanzu ta daina jin raɗaɗin dukan da Kozim ta yi mata, sai wannan maganar ta faɗa mata. "Yanda kika cutar da ita ba laifin tsaye balle na zaune, dole ne ke ma sai kin ɗanɗani irin raɗaɗin da ta ji. Kuma ko babu komai, ina so wannan ya zamo izina ga sauran mutane masu mugun hali irin naki. Sannan wannan damar da kike ikirarin kin yi ta, ba don Allah kika yi ta ba. Azaba ce da kuma ƙaunar mijinki yasa kika yi ta. So yanzu kina da damar roƙon ta gafara akan abin da kika aikata mata kafin ta yi miki nisan kiwo." Kozim ta ƙarashe maganar tana jifanta da wani mugun kallo. Saurin riƙe kafafun Kozim Mom Ishmael ta yi tare da fashewa da wani matsanancin kuka tana faɗin, "Ki taimake ni Kozim, kar ki yi min haka, na roƙe ki, ki yi min alfarma ko da sau ɗaya ne, wallahi har ga Allah na yi nadama mara misaltuwa, dama sharrin shaiɗan ne, yanzu kuma na gane kuskure na." Tana gama faɗin hakan ta miƙe da sauri ta isa gaban Binta ta ce, "Binta, ki yafe ni kin ji? Ba zan sake cutar da ke ba, ki yarda da ni." Kasa cewa komai Binta ta yi, don zuwa yanzu ta fara jin tausayin Mom Ishmael. Cike da tausayi sai mata iso wurinta tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ta yi miki wannan alfarmar, amma ki tabbatar kin gyara kuskurenki. Ba fa zan canja ƙudurina ba, dole ne sai ta girba abin da ta shuka, a lokacin ne za ta yi nadamar gaskiya." Kuzim ta faɗa tare da nufar hanyar bedroom. "Don Allah ki nema min alfarma a wurinta, ta taimaka ta rufa min asiri, kin ji?" Mom Ishmael ta faɗa cikin sanyin murya da mutuwar jiki. Girgiza kai sai mata ta ce, "Kar ki damu kin ji?" Ta ce, "To shikenan, nagode," tare da miƙewa tsaye. Ita ma Mom Arif ɗin miƙewa ta yi, fuskar nan ta ba alamar rahama. Wani kallo ta watsa wa Mom Ishmael, kana ta nufi hanyar fita. Ta buɗe ƙofa ta fice daga gidan, yayin da Mom Ishmael ta rufa mata baya tana kiran sunanta. "Mom Arif, don Allah ki tsaya." Dakatawa Mom Arif ɗin ta yi daga tafiyar da take yi, tana jifan Mom Ishmael ɗin da wani kallo. Cike da ƙarfin hali Mom Ishmael ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Mom Arif, wallahi ban san reshe zai juye da mujiya ba." Cikin tsiwa Mom Arif ta ce, "Kin ga malama, don Allah ki rufe min baki. Wallahi Mom Ishmael, Allah ya isa tsakanina da ke. Na yi da na sanin saninki a rayuwata. Haka kawai ina zaman zamana, kin ja an yi min dukan da tunda nan ne ta haife ni ba a taɓa yi min irinsa ba. Na yarda ki ce dukkan abin da zaki ce, amma ina so ki yi haƙuri Mom Arif, mu rufe wannan abin a tsakaninmu, domin kuwa bayyanarsa abin kunyar mu ne kuma abin dariya. A ce yarinya ƙarama ta yi mana duka." Wani kallo Mom Arif ta watsa mata, kana ta ja dogon tsaki ta yi gaba abinta. Bayan Kozim sai mata bi domin shawo kanta. A tsaye ta tarar da ita gaban windo, hannuwanta rungume a ƙirjinta. Stool ta ja tare da zaunawa tana kallon ta tace, "Kozim, na san wannan ba halinki ba ne son ganin mutum ya wulaƙanta ya tozarta. Wallahi baiwar Allah nan ta bani tausayi. Dan girman Allah ki rufa mata asiri kin ji?" Banza Kozim ta yi da ita tamkar bata ji abin da take faɗa ba. Hakan yasa sai ma ta mararece ta ci gaba da faɗin, "Dan Allah za ki yi Kozim, ba dan halinta ba." "Naji," Kozim ta faɗa a can ƙasan maƙoshi. Murmushi sai mata ta ce, "Yauwa 'yar lelan Abba." Hakan ya sa Kozim sakin wani murmushi ba tare ta shirya ba, wanda ya sanadiyar lotsawar dimples ɗinta.
Kana ta juyo ta kalli Saima ta ce, "Amma fa idan yarinyar ta ki amincewa da ci gaba da zama a wurinta, wallahi ba zan mata dole ba." "Eh, na yarda, ina zuwa." Saima ta faɗa tana murmushi, sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin ta koma wurin Binta. Hannuwanta ta riƙe ta ce, "Binta, kin yarda da Kozim?" Cikin sauri ta gyaɗa kanta alamar e. Sai muna ci gaba da murmushi ta ce, "To ta ce in rarrashe ki ki koma wurin antinki, ba za ta sake cutar da ke ba. Kuma Kozim ta ce ba ta so ki ki amincewa, ni ma dai ba zan so ki ki amincewa ba. Kin ga dai antinki har kuka ta yi kuma ta yi nadama. Ko baki yarda da ta yi nadamar ba?" Binta na ƙoƙarin yin magana idanuwanta suka sauka kan Kozim da ke tsaye a bayan Saima. Dan taɓe baki Kozim ta yi tare da barin wurin, ta nufi wurin manyan jakunkunan da ke ajiye a falo ta fara buɗewa domin duba siyayyar da ta yi. "Na yarda," abin da Binta ta faɗa kenan tana murmushi. Rungume ta Saima ta yi ta ce, "To kin amince za ki koma wurinta?" "Eh, na amince." "Yauwa ƙanwata, ina ji da ke." Ƙyalƙyalewa suka yi da dariya, sannan Saima ta miƙe ta nufi wurin Kozim suka ci gaba da duba kayan a tare. Kayan sawa ne tsadaddu kuma haɗaɗɗun gaske. Sai dai a baya da dogayen riguna sun fi yawa, saboda Kozim ta fi son yin shigar su. Sai ƙananan kaya da su mayukan shafawa, turarruka, takalmi da jakunkuna da dai sauransu. Kaya ne masu yawan gaske waɗanda aƙalla har ta bar Radal ba za ta gama sanya su ba. Sai bayan sun gama duba kayan ne sai mata yi sabin ɗinsa abincin suka fara ci a tare. "Wai abokina, lafiyarka kuwa? Tun jiya na rasa gane kanka, gabaki ɗaya ka sauya kamar wani abu na damunka." Hisham ya faɗa yana kallon Miswar da ke zaune a bayan boot ɗin wata mota da ke cikin garejin nasu. Wata nan nauyar ajiyar zuciya Miswar ya sauke tare da furzar da wata iska daga bakinsa, kana ya ce, "Hisham, ba za ka fahimce ni ba." "Kamar ya ba zan fahimce ka ba? Ni dai ka faɗa min me damuwarka. Ka san dai tun lokacin ƙuruciya ba ma ɓoye wa junanmu komai, so ban ga dalilin da zai sa ka zo ka canja mana tsarinmu ba a yanzu." Ya ƙarashe maganar shi ma yana hawa but ɗin. Daga kai Miswar yayi yana kallon sama tare da sakin wani murmushi. Hakan ya sa Hisham ya bi shi da kallo baki sake. "Wannan yarinyar," Miswar ya faɗa a hankali yana limshe idanuwansa. Cike da mamaki Hisham ya ce, "Yarinya? Wace yarinya kenan?" "Me na tambaya Hisham, bayan ka san wacce nake nufi?" "Au, wai kana magana akan yarinyar jiya? Shege, ashe kai ma ka ganta, shine ka wani rufe idanuwa ko?" Hisham ya faɗa yana ɓalle murfin robar ruwan suwan da ke hannunsa. "Ina ƙaunarta." Ai Hisham da ya kai gorar ruwa a bakinsa bai san sanda ya ciro gorar ba. Tare da furzar da ruwan da ya zuƙa yana zaro idanuwa waje ya ce, "Kamar ban ji da kyau ba abokina." Yar dariya Miswar ya yi da ta yi sanadiyar bayyanar fararen haƙoransa masu ɗauke da wata siririyar wushirya a tsakaninsu wacce ta yi bala'in yi masa kyau. Lallausan sajensa ya shafa tare da faɗin, "Duk lokacin da ka shirya ji da kyau sai ka zo in sake maimaita maka." Shi ma Hisham dariya yayi ya ce, "Wallahi ka bani wata amaryar dariya. Yanzu kai dan Allah baka ji nauyin faɗa min wannan kalmar ba, ka kuwa yi ma yarinyar nan kallon tsaf? Ai abokina, tun wuri ina mai baka shawara ka yi gaggawar yakice soyayyar wannan yarinya a cikin zuciyarka. Dan kuwa ta fi ƙarfin ka nesa ba kusa ba. Kai da ganin ta ka san ita ɗin matar manya ce." Sauka Miswar yayi daga motar sannan ya rungume hannuwansa a faffaɗan ƙirjinsa ya ce, "Ga dukkan alamu baka san meye asalin so ba Hisham, kawai dai kana yin sa ne kara zube. To ina so ka sani, shi so na gaskiya babu ruwansa da kyau, nasaba, mulki, kuɗi ko cancanta. Muddin tana so na ba za ta taɓa kallon rashin dacewar mu ba. Wallahi tunda nake a rayuwata ban taɓa jin ina son abu kamar yadda nake mugun mahaukacin son wannan yarinyar ba. Ina jin wani babban al'amari a tattare da ita wanda na kasa gano menene ma'anarsa. Hisham, ko da za ta ƙi ni, to ni ba zan taɓa daina so da ƙaunarta ba har ƙarshen rayuwata kuwa, domin kuwa soyayyarta a cikin jinin jikina take yawo. Kai Hisham ya girgiza cike da mugun mamakin abokin nasa. Ya san wane ne Miswar tun kafin su kawo haka. Babu ruwansa da harkar mata balle har yayi soyayya da su. Akwai kyawawan mata da ke son sa har da 'ya'yan masu faɗa a ji, amma bai taɓa kula su ba balle har yayi soyayya da su. Sai gashi yau shi da kansa yake furta kalmar so ga wacce bata ma san da wanzuwarsa a cikin duniyar ba. Lallai abokina kayi nisa baka jin kira, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Hisham ya faɗa yana riƙe haɓa. Amin abokina, kai dai kawai ka zuba ido ka yi kallo zaka sha mamaki na. A ɓangaren su Birgediya Atiku kuwa tattaunawa suke yi akan Kozim. Ɗaya daga ciki ya ce, "Maganar gaskiya sa, Kozim ta yi fushi mai tsanani, ya kamata a bata haƙuri." Wani murmushi Birgediya Atiku Tanko yayi ya ce, "Na rasa gane me yasa Kozim take da saurin ɗaukar zafi, tamkar ni ne na haife ta. Yanzu menene mafita?" Dariya LG Aliyu Iko da ke gefen sa ya ce, "Zan kira Kozim ɗin anjima."
Wani uban birki mai Khalil da ke ƙoƙarin shiga ofis ɗin na Biji Atiku Tanko ya ja, tare da janye hannuwansa daga handle ɗin ƙofar wacce yake ƙoƙarin buɗewa. Kana a hankali ya farta, kamar na ji an ambaci sunan Kozim. Jin alamar za a buɗe ƙofar ofis ɗin ya sanya shi saurin barin wurin yana maimaita sunan Kozim a ransa. Wannan wani irin shirmen banza ne, ta yaya za ku bari ta shammace ku? Na san halin Fatima kamar yunwar ciki na. Ga dukkan alamu ma kun yi sakacin da har ta gano kuna bibiyar ta, shi yasa ta canja taku. Abba da ke tsaye a tsakiyar falon sa, wayarsa kare a kunnensa, alamar waya yake yi. Dan shiru yayi yana sauraron Sarafson, kana ya ce, "Zan ba ku dama ta ƙarshe. Da zarar kun yi sake da ita shikenan kwangilar ta wuce ku." Yana gama faɗin haka ya cire wayar daga kunnensa tare da katse kiran. Alhaji, me kake shirin yi ne? Amma ta tambaya, don tun ɗazu take tsaye a falon tana sauraron wayar da yake yi ba tare da ya sani ba. Saurin juyowa ya kalle ta, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Hafsa, wannan bai shafe ki ba." "Ban gane bai shafe ni ba Alhaji, kamar yadda kika ji na faɗa miki ba." Abba na gama faɗin haka ya nufi hanyar bedroom ɗinsa ya bar ta a nan tsaye. Girgiza kai Amma ta yi tare da furta, "Ai idan ka san wata baka san wata ba." Don haka ta juya ta fice daga ɗakin tana danna wayarta har ta lalubo lambar Kozim. Kozim na ƙoƙarin kabbara sallar azahar kiran Amma ya shigo wayarta. Sai dai ko kaɗan bata yi tunanin kiran daga Amma ba ne, hakan ya sa ta fara gabatar da sallar ta cike da nutsuwa. Sai mar ta fito daga ban ɗaki na shirin ƙarasawa domin ɗaga wayar sai kiran ya katse. Wannan dalilin ya sa bata ma ƙarasa wurin ba, ita ma ta yi aniyar fara gabatar da tata sallar a gefen Kozim. Amma na ganin kiran ya katse Kozim bata ɗauka ba, ya bata tabbacin halakan bata kusa da wayar ne. Shi yasa bata ɗaga kiran ba, don ta san dukkan abin da Kozim ke yi komai muhimmancinsa, in dai aka zo ɓangaren iyayenta za ta ajiye shi a gefe don sun fiye mata muhimmanci akan komai da kowa. Jiyo hayaniya daga falo ya sanya Amma miƙewa ta fice daga ɗakin, inda ta tarar da Rauda a rungume da wata kyakkyawar matashiyar mace mai yanayin Amma da Kozim, sai dai bata yi hasken su ba. Fuskar Amma ɗauke da fara'a take faɗin, "To, ashe Zulaihat ce ta zo." Yar dariya suka yi, kana Zulaihat ɗin ta ce, "Ina yini Amma, ya ƙarfin jikinki?" "Alhamdulillah, ina kika baro yaran?" "Suna makaranta Amma." Zulaihat ta faɗa tana murmushi. Ita ma Amma murmushin ta yi ta ce, "To madalla, Allah ya dawo mana da su lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Nan Amma ta koma ɗakinta domin gudanar da sallah, yayin da Rauda ta ja Zulaiha ɗakin su don suna matuƙar shiri da junansu. Bayan Kozim ta idar da sallah ne ta ce, "Binta, miƙo min wayata, ga ta can akan stool." Da sauri Binta ta ɗauko mata wayar ta kawo mata. Cike da mamaki Kozim ke kallon kiran Amma, ba ɓata lokaci ta kira ta, sai dai har kiran ya katse ba a ɗaga ba, saboda lokacin Amma tana ban ɗaki wurin alwala. Ganin Amma bata ɗaga ba, ya sanya ta kiran lambar Rauda, sai ita ma ba a ɗaga ɗin ba. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan fara tashi. Ta fara tunanin ko ciwon Amma ne ya tashi. Gabanta ne ya fara faɗuwa ta dannawa Abba kira. Abba na dawowa daga masallaci kiran Kozim ya shigo wayarsa, bai san lokacin da ya saki wani murmushin farin ciki ba, saboda tun ɗazu yake son kiranta don tambayar ta wani abu, sai dai ya kasa don ya san halin Kozim sarai za ta iya tuhumarsa har sai ta gano manufarsa. Yanzu ma saboda tsaro bai ɗaga kiran nata ba sai yana gab da tsinkewa. "Abba," Kozim ta faɗa a hankali sannan ta ci gaba da faɗin, "Ina yini, ya aiki?" "Alhamdulillah ‘yar lelena, fatan kina lafiya, ya yanayin garin na Raddal? Kina jin daɗinsa kuwa?" Jin yadda Abba ke maganar hankali a kwance ya sanya ta sauke ɓoye ajiyar zuciya, don ta gama tabbatar da babu abin da ke faruwa. Sai a lokacin ne ma ta yi tunanin halakam sallah suke yi a lokacin da ta kira. "Lafiya lau Abba," ya ce, "Masha Allah, ina fatan wurin da kike akwai tsaro ko? Kin san fa bana son wani abu ya same ki ‘yar lelena." Yanda Abba ya yi maganar ya sanya ta ɗan murmusawa kana ta ce, "Kwantar da hankalinka Abba, babu abin da zai same ni da yardar Ubangiji." "To shikenan, Allah ya sa haka, yanzu kina ina ne, ma'ana a ina kike da zama? Allah dai ya sa babu marasa da'a a wurin da kike, dan na san maganin su zaki yi." Abba yayi tambayar cike da taka tsantsan yana sakin yar dariya dan kawar da mahallin zargin wani abu a zuciyarta. Ita ma dariyar ta yi har sai da ta tuno su Mam Ishmael. Ta ce, "Ina nan Nagarta Estate Abba, kamar kuwa ka san ɗazu na yi maganin wasu ƙananan ƙwari." Kuzim ta faɗa wa Abba tana tsagaita dariyar da take yi. Abba kan wata dariyar farin ciki yake ce da ita ganin yadda tarkon sa yi tasiri a kanta, sannan ya ce, "'Yar lelena, ai dama na san za a rina. Yanzu dai ina wani abu ne, an jima zan sake kiranki don ki bani labarin yadda al'amarin ya kasance." "To shikenan Abba," Kuzim ta faɗa kana ta katse kiran tana murmushi. Daidai lokacin kuma kiran Amma ya shigo wayarta, saurin ɗagawa ta ita ce, "Amma," ta ce, "Na'am."
Amma ta amsa a hankali. Kozim ta ce, "Amma ta, ina yini, ya jikinki? Ina fatan kina shan magungunan ki ko?" Ta ce, "Jiki alhamdulillahi Kozim, ya aikin naki, ba dai wata matsala ko?" Murmushi Kozim ta yi cike da ƙaunar mahaifiyar ta kana ta ce, "Ba matsalar komai amma, ɗazu kin kira ni ina sallah ne, da na kammala na gwada kiran ki sai baki ɗauka ba. Hankali na ya tashi, na yi zaton baki da lafiya ne, sai na kira Rauda, ita ma bata ɗaga ba, daga nan na kira Abba." Duk cikin maganganun Kozim babu kalmar da Amma ta tsinta sai na kira Abba. Cikin sauri ta ce, "Kin kira Abbanki kika ce?" Cikin mamakin jin yanayin muryar Amma ta ce, "Amma, lafiya kuwa?" Ajiyar zuciya Amma ta sauke kana ta ce, "Eh lafiya, dama na kira ki ne don mu yi wata magana ne game da abban naki. Ina fatan baki sanar da shi inda kike ba." "Ya tambaya mana kuma na faɗa masa, amma me yasa kike wannan tambayar?" Ba ɓata lokaci Amma ta sanar da Kozim wayar da ta tarar Abba yana yi, sanin ta ci gaba da faɗin, "A yanda na fahimci manufarsa, ya sa a bibiye ki ne don a riƙa bashi bayanai a kanki da kuma mutanen da kike mu'amala da su, don gudun kar wani abu ya ɗauke miki hankali ki saba alƙawarin da kika ɗaukar masa na auren mu Assalami." Yar dariya Kozim ta yi ta ce, "Au, ashe dama Abba ne yasa ake bibiya ta tun jiya? Ai tun a airport na gano ana bibiya ta. Sai dai duk iya hasashe na na kasa gano wanda ya sanya su. Ki kwantar da hankalinki amma na san yadda zan bullo wa al'amarin." Murmushi Amma ta yi ta ce, "To shikenan Kozim, Allah ya taimaka ya kare mana ke." "Amin ya rabbi. Yanzu ma zan je gidan daɗi ne in gaisar da su. Ga ‘yarki nan duk ta takura ni." Ta ƙarashe maganar tana hararar Saima da ke mata kallo mai cike da tarin tambayoyi. Fuske wayar Saima ta yi ta fara gaisawa da Amma, yayin da Kuzim ta miƙe ta nufi falo tana nazarin kalaman Amma. Tabbas maganar ta babu tantama a ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.